الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه. ثم أما بعد، Ya 'yan uwana muminai, muna farawa da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya tsawaita kwanakinmu har muka iso ga wannan lokaci da muke dakon shiga watan Ramadan cikin 'yan kwanaki ƙalilan. Hakika wannan Juma'a ta yau ba za ta zagayo ta maimaitu a wata Juma'ar ba, face duk wanda Allah ya sa yana da rai ya riske ta, to zai riske ta ne a cikin watan Ramadan. Falala ce mai girma da daraja mafificiya a wurin bawa ya samu damar halartar watan Ramadana alhali yana mumini. Allah ya tsawaita rayuwarmu mu samu riskar watan Ramadana na wannan shekara, mu riski na shekaru masu yawa a bayansa da ayyuka na alkhairi da imanin da zai sa har Ubangiji ya ji kanmu da shi. Hakika mutane musulmi sun kasu kashi uku dangane da tanaje-tanajensu da tsimi da kimtsi da suke yi domin shiga watan Ramadan. A yayin da waɗansu ke kimtsi da shiri ta hanyar tunanin menene abin da suke buƙata na kyautata rayuwa, na daga abinci da abin sha su saya, sutura su tanadar saboda bukukuwan sallah, sannan abubuwan da za su daɗaɗa musu rai na daga abubuwan da ke ɗauke hankali ya mantar da mutum shuɗewar lokaci, na daga kayayyakin kalle-kalle da abubuwa na sauraro da waɗansu abubuwa na wasa da ɗauke hankali da ɗebe kewa ko karance-karance waɗanda za su sa su samu annashuwa da nishaɗi a cikin watan Ramadan. Wannan shine ɓangare na waɗanda kwata-kwata ba su fahimci menene manufar watan Ramadan ba. Kashi na biyu shine na mutanen da suka zama masu mai da hankali akan ibada tsantsa da damuwa da harkar lahira tsantsa, amma sun manta da ɓangaren duniya. Wannan ɓangare su ne waɗanda suke tanadi ta hanyar fara yin ibada tun kafin watan Ramadana ya zo, da yin shiri da kimtsi domin idan watan Ramadana ya zo su tsunduma a cikin ibada da neman kusanci zuwa ga Allah ta dukkan fuskokin da zai iya sa Allah ya karɓi aikinsu kuma har Allah ya yarda da su. Waɗannan mutane su ne kashi na biyu, waɗanda lahira ce kaɗai a gabansu. Kashi na uku shine wanda ya yi ƙoƙarin tattaro mataki na farko da na biyu, ya samu tsayawa a tsaka-tsaki ba tare da ya cutar ba, ba tare da shi an cutar da shi ba, bai manta da rabonsa na lahira ba, kuma bai manta da rabonsa na duniya ba. Wannan shine ɓangare na wayayyu akan harkar lahira da harkar duniya, waɗanda suka yi ƙoƙarin yin tanadi domin neman abin da zai sa Allah ya yarda da su, sannan kuma sauke haƙoƙin da yake kansu na waɗanda suke da haƙƙi a kansu, musamman iyalansu da kuma dukkan waɗanda suke da haƙƙi a kansu, su ma su ba su haƙƙinsu bayan sun bayar da haƙƙin Allah. Suna ƙoƙarin cika haƙoƙi uku: haƙƙin Ubangiji da haƙƙin mutane masu haƙƙi a kansu da kuma haƙƙin kawunansu su karan kansu a kansu. Wannan kashi na uku shine wanda muke gabatar da wannan huɗuba don kwaɗaitar da kawunanmu akan mu kasance cikinsu. Shine waɗanda suke da wayewa ta duniya, suke da kuma wayewa akan lahira. Sun kula da kansu, sun kula da iyalansu, kuma sun kula da haƙƙin Ubangiji domin neman lahira. Wannan dalili ya sa muka kasa wato ajin wannan mutum na ƙarshe wayayye a addini da rayuwa cikin abubuwa guda tara: uku na Ubangijinsa, uku nasa na kansa, uku kuma na iyalansa ko kuma waɗanda suke da haƙƙi a kansa. Ta yaya za ka zama wayayye wanda ya tsira a duniya kuma ya tsira a lahira? Bisa ga Wato hasken abin da wannan huɗuba ke haskakawa a kai shine kamar haka. Dangane da Ubangijinka, ka kula da abubuwa guda uku. Na farko, yi ƙoƙarin tanadin neman sanin Ubangijin da neman sanin haƙoƙinsa a cikin watan Ramadan da neman sanin yadda ake bauta masa, domin ka yi bisa daidai kuma ka yi ta irin yadda yake so kuma ya yarda. Ana samun wannan ne a wurin mutumin da ya tabbatar da abin da yake da alaƙa da ilimi na imani da aƙida, ya san Ubangiji tsantsa kuma ya kaɗaita Ubangiji a cikin ƙudurinsa na zuci, sannan kuma ya yi ƙoƙarin sanin abin da Allah ke buƙata a cikin azumi, na daga sanin sharuɗan azumin da rukunan azumin da wajibai a cikin azumi da abubuwan da ake kwaɗaitarwa na mustahabbai a cikin azumi da abubuwan da ya halatta mutum ya yi, ko da da yawa daga cikin mutane suna tambaya sun ɗauka bai halatta ba, amma shi ya sani, don haka yana yin abunsa ya halatta dama, ko da waɗansu sun ɗauka wannan abun bai halatta ba. Sannan kuma ya san abubuwan da suke ɓata azumi a shari'ance, ya kuma san abubuwan da ba sa ɓatawa amma suna rage wa azumin lada, kamar abubuwan da aka karhanta a cikin azumi. Bayan haka kuma ya yi ƙoƙarin neman sanin falalar abin da yake aikatawa, duk abin da zai yi ya san falalarsa bisa a ilimi yake yi, ba kawai domin ya ga mutane suna yi shi ma ya yi a kan gado ba, sai dai akan ilimi na daga abubuwan da ake neman kusanci zuwa ga Allah da su, daga ibada ta zuci zuwa ibada ta harshe zuwa ibada ta gaɓoɓi zuwa kuma ibada ta dukiya. Duka ya yi ƙoƙarin neman sani kuma ya kutsa domin aikata abin da yake da dama a cikin azumi domin samun lada a cikinsu. Abu na biyu ga wanda ya waye a ɓangaren Ubangiji shine neman sasantawa da neman sulhu tsakaninsa da Ubangiji ta hanyar tuba da neman yafiya da neman rangwame a wurin Ubangiji tun kafin a shiga Ramadan, ya yi ƙoƙarin neman tsarkaka daga zunubansa da tuba daga laifuffukansa, ta yadda Ubangiji Maɗaukakin Sarki zai zama ya yarda da shi tun kafin a shiga watan Ramadan, ya kuma yafe masa jingan laifuffukan da ya tara tun daga shekara ta bara ko kuma ma a cikin tsawon rayuwarsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya ku bayina, ku tuba gaba ɗayanku zuwa ga Ubangiji domin samun rabauta a wurinsa. Annabinmu sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah, domin ni ɗin nan a rana guda nakan tuba zuwa ga Allah har sau 100. Ya tabbata daga magabata cewa suna shauƙin ganin Allah ya ba su damar isa Ramadan, da har yasa suna roƙon Allah watanni 6 kafin Ramadan akan Allah ya isar da su zuwa Ramadana. Sannan bayan Ramadana ya wuce za su ɗebi watannin irin kwatankwacin haka suna roƙon Allah ya karɓa musu abin da suka aikata a cikin Ramadan. Abu na uku cikin haƙoƙin Ubangiji da mutum wayayye a addini zai kiyaye shine mutum ya fara koya wa kansa abubuwan da zai yi a Ramadana da hanyar wajibi, yanzu ya fara koya wa kansa yin su ta hanyar mustahabbi, ta hanyar nafila, ta hanyar taɗawu'i. Azumi shine mafi girman abin da aka saba yi a cikin Ramadan. Wayayye a wannan ɓangare shine wanda zai fara azumi tun a watan Sha'ban, ba sai Ramadana ya shigo ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu wani wata da ya fi yawan yin azumi a cikinsa banda Ramadana kamar wannan watan da yake kusan Ramadan, domin ya shirya kafin Ramadana ya shigo, dama jikinsa ya saba, sai dai ya ɗora daga inda ya tsaya, amma ba a lokacin za a fara ba. Wannan yake sa tun a yanzu, tunda mutum bai saba da yin azumi a wannan wata ba, za ga yana jin tsoron zafin rana da ake yi a garuruwan da ake da dogon lokaci na awoyi kafin a sha ruwa, kamar ƙasashen Turai. Za ga mutane suna ta jin tsoron awoyin da za su share, awa 15, awa 16, duk ana cikin wunin azumi. Me yasa? Saboda sun daɗe ba su sha wahala irin haka ba. Amma wanda ya riƙa yin azumi a cikin wannan wata, to kafin wata Ramadana ya zo sai ya ji ashe ma abun ba wahala, tunda yanzu ya iya da ba a sa shi dole ba, idan ya shiga wanda ya zama dole kuma sai ya zama masa da sauƙi. Wannan ya haɗa da yin salloli na nafila, wanda duk ya saba wa kansa da yin salloli a cikin dare, Ya tashi ƙarfe 2, 3 ko kuma kusan asuba, ya tashi ya salloli abin da ya sawwaka. Idan an shiga Ramadana zai ga da sauƙi, dama ya ɗan taɓa a lokacin da ba a sa wato ƙarfin buƙatar hakan ta kai ba yayi. Ballantana yanzu kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man qama ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Don haka sai mutum ya samu wannan ladar cikin sauƙi. Wanda bai wannan tsimi da tanadi ba, sai ga tun a yanzu wutiri ma yana bashi wahala. To ina za ka yi tsammanin za a yi kwana 30 ko 29 yana samun tarawih, yana tashi a cikin dare ya yi sallah? Za ga in ma an fara kwana 5, 6, sai ga ya fara nokewa. In an je tsakiyar Ramalana sai ya fara, wato sai da ƙyar za a samu halama in yayi wutirin, wata rana ma ba za a samu duka ba. Sai ya zama bai samu ladan man kama ramadana imanan wa ihtisaban ba, tunda bai samu cikon watan gaba ɗaya ba. Me ya jawo haka? Bai koya wa kansa yin hakan ba tun kafin Ramadana ya zo. Shi ko jiki da ka ganshin nan ya fi ɗorewa da jurewa akan abin da ya saba. Duk abin da ka ji sahabbai suna yi na yawan ibada, ba a rana ɗaya suka iya ba, sun daɗe suna yi ne har jikinsu ya saba. To kai ma idan baka ɗauko tun daga farko ba, to in ka zo cikin Ramadana sai ya iya baka wahala. Kana iya farawa tun yau, ba a shiga Ramadana ba, amma yi ƙoƙari ka tashi wani lokaci cikin dare ka yi sallah, ko da raka'a biyu ko raka'a huɗu ko shidda, sannan ka ɗora wutiri a kai, ka yi addu'o'inka. To in Ramadana ya zo sai ga kullum ma za ka iya tashi tun kafin lokacin sahur. In baka saba da wannan ba, sai ka ga in dai ka tashi, to buƙatar ka ita ce a tada kai kawai ka ci abinci, ka sha ruwa, sannan ka ɗauki azumi, amma ba don ka yi ibada ka samu lada ba. To amma sai dai a sani, dangane da yin nafiloli baya da iyaka idan na sallah ne, amma nafiloli na azumi shi yana da iyaka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan watan Sha'aban ya wuce rabi, to kar mutum ya yi azumi sai dai ga wanda dama ya fara yin azumi. Amma har kawai daga Sha'aban ya yi tsakiya, kaga yanzu a riga an wuce rabi, kawai ka ɗauki azumi daga yanzu, to ya riga ya wuce ka wannan damar. Saboda kada jahili ya ɗauka cewa wannan ma farilla ce, ko kuma kar a samu confusion na haɗa shi da Ramadan. Ramadan daban wajibi ne, wannan kuma mustahabbi. Don haka wanda ya sa kansa ya kamata a ce ya faro tuntuni. Amma wanda ya saba yin azumin Litini da Alhamis, wanda ya saba yin azumin kwanaki na tsakiyar wata, wanda ya saba yin azumi na ko kuma wanda yake yin azumi na ramuko, to wannan duk yana iya yin azuminsa ko da a cikin waɗannan kwanakin ne in dai ya faɗa. Amma haka kawai ka tsiri azumi ba wani dalili, da baka ɗauko wani azumi da irinsa ne zaka ɗora ba, to ba za ka fara azumi ba kai irinka sai in Ramadana ya fara. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqaddamu ramadana bi sawmi yawmin wala yawmain, kar ku gabaci watan Ramadana da azumi ko na kwana ɗaya ko biyu, illa rajulun kana yasumu sawman falyasumhu, sai dai mutumin da dama akwai wani azumin da yake yi, azumin ramko ko azumi na nafila, sai ya dace da dama ya saba, ko da bai zo kusa da Ramadan ba zai yi, to wannan ne zai iya yi. Amma in ba haka ba, kai kan wanda baka saba da irin wannan ba, to ya wuce ka. Sai kuma abubuwa guda uku waɗanda suke da alaƙa da haƙƙin kanka a kanka. Abu na farko shine ka kiyaye lafiyar kanka. Ba a ce maka ka yi azumi har sai ka ji kamar za ka mutu ba. Ba a ce maka ka wahal da kanka in kana halin tafiya dole sai ka yi azumi ba. Ba a ce maka in ka ji baka da lafiya ko kina da juna biyu ko kina shayarwa ka yi azumi kana cikin tsananin wahala ba. Ba a ce maka idan ka tsufa azumi yana baka wahala kuma sai ka yi ba. A'a, bayan Allah ya jero hukunce hukuncen azumi sai ya ce yuridullahu bikumul yusr. Duk abin da Allah ya faɗa ɗin nan yana son muku sauƙi ne, ba yana son muku wahala ba. Don haka in ka ga za ka sha wahala mai tsanani wanda ba za ka iya ba, to Allah Maɗaukakin sarki ya maka rangwame, ya ce maka ka sha azuminka daga baya ka rama. Wanda kuma ba zai iya ramawa ba kamar tsoho, to wannan shi ya sha azuminsa sai ya ciyar. Amma wanda zai iya ramawa daga baya kamar marar lafiya, kamar mai ciki, kamar mai shayarwa, kamar matafiyi, waɗannan dukkan su hukuncin su ɗaya, bayan Ramadana ana bin su bashin azumin su sai su biya. Yana daga cikin haƙƙin da zaka kiyaye wa kanka kuma shine duk wani abin da ya rage na haƙƙin Allah a kanka, to ka samu ka tsira ka sauke wannan nauyin. Ana bin ki azumi wanda baki biya ba, ana bin ka azumi wanda baka biya ba.
Yi ƙoƙari ka yi amfani da waɗannan kwanaki ka rama su. Karka ce tun da Ramadana ya kusa ana bin ka 10, yanzu kuma gashi saura kwana 3. A yi ƙoƙari ka rama ukun, ai ka rage. Ko akwai kafara a kanka, yi ƙoƙari ka ci gaba da cika kafararka. Ka yi iya wanda za ka iya, in Ramadana ya shigo sai ka dakatar sannan ka ƙarasa sauran. Idan mutum ya yi sakaci da gangan, ya samu damar da zai iya rama azumin da yake kansa, bai rama ba har Ramadana ya shigo, aka samu jinga na bashin bara, to in ya zo biya sai an ɗora masa da ciyarwa bayan ya yi azumin. To amma akwai rangwame ga wanda lalura ce ta sa bai samu damar yi ba har yanzu. Rashin lafiyan da ya sa ya sha ruwa a azumi, har yanzu ma akwai rashin lafiyar. Shayarwar da ta sa ta sha ruwa a azumi, har yanzu tana shayarwar. Cikin da ya sa ta sha ruwa a azumi, har yanzu akwai cikin. To wannan yana da uzuri, sai ya jira sai lokacin da lalurar ta kau sai ya rama azuminsa, kuma ba zai yi ciyarwa ba, azumin ne kaɗai zai rama. Abu na uku da za ka kula dangane da kanka shine ka yi ƙoƙarin sauke haƙoƙin da yake kanka na mutane. Kar a shiga Ramadana, Allah yana shirin gafarta maka, amma kuma ga obstacle na harkar haƙƙi tsakaninka da wani. Wane ne wani nan? Maƙocinka. Wane ne wani nan? Ɗan uwanka na jini. Wane ne wani nan? Ɗanka. Wane ne wani nan? Iyayenka. Wane ne wani nan? Matarka. Duk wanda yake da haƙƙi a kanka, yi ƙoƙari ka sauke wannan haƙƙin kafin a shiga Ramadana. Allah zai buɗe ƙofofin aljanna, zai buɗe ƙofofin gafara da rahama, kowa ya zo a bashi, amma Allah ba ruwansa da harkar da ke tsakaninka da wani. Wannan akan harkar da ke tsakaninka da shi ne. Ya buɗe ƙofar ya yafe maka, kai kuma ka ci haƙƙin wane. Allah ya yafe maka, wane kuma sai a ɗauki yafiyar sai a bashi saboda akwai haƙƙinsa a kanka. Allah ya tara maka ladar da za ta kai ka aljanna sakamakon azumi da sallolin nafila, kai kuma ka ci kuɗin wane, ka ci mutuncin wane, ka taɓa jinin wane. To duk wannan lada da aka tara maka ta zuwa aljanna sai a ɗeba a bashi da shi da sauran mutane irinsa da ke da haƙƙi a kanka, su su je aljannar, kai kuma sai a baka nasu ka je wuta. Shi Allah ba zai hana ka ba tun da ka aikata, amma kuma ba zai hana su ba tun da ka ci nasu. Sai a ɗauka an baka kuma a yi transfer a ɗika a basu. Don haka ka sauke haƙƙin da yake tsakaninka da wasu. Wannan yana daga cikin mutumin da yake da wayewa a Ramadana zai yi domin ya tabbatar ya tserar da kansa, kar ya tara wa kansa lada, amma kuma a ɗaya gefen wa waɗansu yake tarawa ba wa kansa ba. Allah ya tsare mu. Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa kamar yadda yake cikin hadisin Anas, aka ce da shi, ya Rasulallah, kayayyakin masarufi sun yi tsada, rayuwa ta yi tsanani, ka sa price control mana, ka sa kowa kar ya sai da abu ya wuce abu kaza saboda mutane su samu sauƙi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni ba ɗan kasuwa ba ne, ban san yaya suka sayo ba, sun sayo da tsada in sa su su karya su kuma su sayar da arha? A'a, ina adalci wa kowa, talaka a ji tausayinsa, amma shi ma mawadaci shi ma a ji tausayinsa. Ba zan sa mutumin da ya sayo abu da tsada kuma ya sayar da sauƙi ba. Don haka a wannan lokacin su talakawa haka za su haƙura, tunda su ma masu sayowa haƙura suka yi suka sayo. Ya ce, ni ɗinnan da kuka gani ina fatar in haɗu da Allah ne babu haƙƙin kowa a kaina, ko haƙƙin jini ko haƙƙin dukiya. Kar mu je lahira ana maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kowa yana bin sa yana neman ceto, su kuma waɗansu suna bin sa suna cewa ya cuce su akan haƙƙinsu. To in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ina fatar haɗuwa da Ubangiji ba haƙƙin kowa a kaina, kai kuma da ni kuma fa, duk haƙƙin da yake tsakaninka da wani ka sauke, saboda ba wanda zai tsaya maka tsakaninka da wani sai kai kanka kaɗai. Waɗannan su ne abin da suke da alaƙa da haƙƙin da za ka tserar da kanka da kanka a matsayinka na wayayye, shine kar ka bari abin da ke kanka ya je ya hana ka samun abin da ke wurin Allah. Sai abu na uku shine abubuwa uku da suke da alaƙa da haƙƙi tsakaninka da iyalanka. Tunda mun ce ka sauke haƙƙin Allah, ka sauke haƙƙin kanka, sannan ka sauke haƙƙin da yake kanka na iyalanka. Iyalanka suna da haƙƙi na farko, shiryar da su da koyar da su akan addini da kuma kwaɗaitar da su akan abin da kai ka kwaɗaitu akai na Ramadan, saboda ya zama da manufarka a addini da ta iyalanka iri ɗaya ne. Akwai mutumin da in ka gan shi kaga addini, amma in ka je gidansa kuma ba ruwansu su.
Da 'ya'yansa da matansa ba su da alaƙa da addini, shi kaɗai ne a masallaci yake yi. To wannan mutum yana cikin haɗari ƙwarai da gaske, domin Allah ya ɗora amanar su a kanka. Ya ce, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Kamar yadda kake tserar da kanka, kake ƙoƙarin raba kanka da shiga wuta, haka zaka tserar da iyalanka. Ba haƙƙinka ya tsaya a kanka ba ne kawai, ya tafi har zuwa ga haƙƙin da yake kanka na iyalanka. Abu na biyu shine tsayawa akan dukkan abin da zai kawo amfani ga iyalanka kuma ya kaɗe musu cutarwa, da sa ido akan al'amuransu da abin da zai yi kiwon lafiyarsu ta hankali, lafiyarsu ta gangan jiki, da kuma lafiyarsu ta ɗabi'u. Sa ido akan iyalanka. Akwai mutumin da ba ruwansa da sa ido akan abin da iyalansa suke yi. Akwai mutumin da ba ruwansa da harkar kiwon lafiyar iyalansa. Akwai mutumin da ba ruwansa da ɗabi'u masu kyau ko munana da iyalansa suke ciki. Sawa'un wannan abin zai kawo masa abin kunya a duniya ko zai kawo masa matsala a lahira, shi yana ji ta kansa ne kuma yana ji ta ciyar da su kawai abinci. Shine haƙƙi, ya biya musu kuɗin makaranta, ya biya musu bil ɗin asibiti, amma abin da ya shafi harkokinsu na mu'amala da ɗabi'unsu na tarbiyya, wannan shi babu ruwansa da shi. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane mutum makiyayi ne akan iyalansa, kuma Allah zai tambaye shi akan wannan kiwo da aka bashi. Mataki na uku dangane da haƙƙi na iyalai shine mutum ya yi tanadi na abin da zai iya domin rufin asirin iyalansa, bukatunsu na abinci, bukatunsu na abin sha, bukatunsu na kayayyakin da suke buƙata a azumi waɗanda sun bambanta da sauran kwanaki a lokacin buɗe baki da lokacin sahur, da kuma tufafin da za su sa idan an ƙare azumi. Duk wannan gwargwadon abin da mutum Allah ya hore masa, tun daga yanzu ya fara yin tunanin ya zai kyautata wa iyalansa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafifici a cikinku shine wanda ya fi fifita kyautata wa iyalansa. Ni kuma ni na fi ku fifiko saboda na fi kowa kyautata wa iyalaina. Idan ka lura da iya samun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da income ɗinsa, za ka gano cewa kusan in ya samu duk abin da ya samu iyalansa ne zalla, abin da ya ragu kuma sai ya ba waɗansu a waje. Don haka kai ma ya zama tunaninka na farko shine kana nema a yanzu saboda iyalanka su samu. In ko da gaske Allah ya sa ka samu, to lallai iyalanka su shaida a cikin azumi, cikin abincinsu da abin shansu da tufafinsu, su ga canji a lokacin da suka miƙa wuya ga Allah, kai kuma ka rinka musu tukuici na abin duniya da zai sa su rinka jin nutsuwa wajen bautar Allah. A lokacin da baka samu ba kuma su gane cewa rashi ne yasa baka samu ba, kuma ka ba su haƙuri. Wani lokaci kalma mai kyau a wurin wanda baka bashi ba ta fi masa tsada sama da mummunar kalma bayan an bashi. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Ba kowa ne a cikin mu yake samun damar abin da zai ba wa iyalansa ba, amma kowa yana da damar kalma mai kyau ga iyalansa. Ba kowa ne a cikin mu yake da damar kuɗi ko abinci ko tufafi da zai ba wa iyalansa ba, amma kowa yana da damar mu'amala mai kyau da zai sa iyalansa su gamsu, ko da bai ba su ba a ido, amma ya ba su a zuciya. Wannan haƙƙi ne da iyalanmu suke da shi a kanmu. Da wannan ne mutum zai zama wayayye, sai ya shiga watan Ramadana ya sauke haƙƙin Allah, ya sauke haƙƙin kansa da kansa, ya kuma sauke haƙƙin iyalansa. Allah ya ba mu damar sauke haƙƙoƙin da ke kanmu, ya ba mu damar yin aiki da zai zama karɓaɓɓe a gare shi, ya ba mu damar yin abin da zai sa ya yarda da mu a cikin watan Ramadan, ya tsawaita kwanakinmu mu yi waɗannan ayyuka, kuma ayyukan da za su zama na dacewa da Allah zai karɓa daga gare mu. Allah Ubangiji ya ba mu damar shiga cikin watan Ramadana cikin alkhairi da albarka da lafiya. Waɗanda duk suke da matsala ta cuta, Allah Ubangiji ya ba su lafiya, ya ba su damar yin wannan azumi. Waɗanda suke cikin matsaloli na ƙaƙanikayi, na rashin nutsuwar zaman lafiya, ko rashin abincin da za su ci ko ruwan da za su sha, ko dukiyar da za su juya, ko kuma wani abin da suke buƙata na bukatun rayuwa, Allah Ubangiji ya yalwata wa dukkan al'umman musulmi. Wannan shekara Allah ya sa ta zama mana shekara ta albarka. Fitintunu da musibu Da jarabawa da muka samu tun daga kan azumi na bara sakamakon wannan cuta ta annoba da ta zama mana matsala da alaƙaƙai a harkar tattalin arziki kuma ta shafi addini, Allah Ubangiji ya kama na sauƙinta, Allah ya kama na rangwame a kanta. Allah ya sa wannan shekara shekara ce da za ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya dube mu da duba irin ta rahama da jin ƙai, ya zama ya ba mu tukuici akan haƙurin da muka yi bisa ga wannan annoba da wahalhalu da mutane suka sha. Wahala ta rashin nutsuwa da zaman lafiya, wahala ta rashin samun isasshen arziki, wahala ta rashin wato isasshen lafiya. Allah Ubangiji ya ba mu sakamakon wannan haƙuri ta hanyar ba mu lada na addini da kuma ba mu tukuici a rayuwa. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Muna kuma sanar da ku cewa in Allah ya yarda da mun shiga cikin wata Ramadan, za mu ci gaba da abin da muka saba na tafsirin Alkur'ani mai girma. Kuma bana za mu fara suratu Yusufa alaihi salam, kuma muna sa ran za mu yi ta har mu kammala ta in Allah ya yarda. Za mu kuma fara ne a ranar Talata in Allah ya so. Idan ranar Talata ta zama ita ce ranar 1 ga watan Ramadan, to a ranar za mu fara. Idan ta zama ita ce ranar 30 ga watan Sha'aban, duk da haka dai a ranar za mu fara, sai ya zama watan Ramadan mun fara yin tafsirin kenan da yini ɗaya. Allah Ubangiji ya mana albarka, ya karɓa mana mai kyau, ya gafarta mana kuskure. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'il arba'atil mujtahidin المهديين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. ارض عن أبي بكر وعن عمر وعن عثمان وعن علي وعن سائر الصحابة والآل أجمعين. اللهم ارض عنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اغفر لنا واغفر لوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولأولادنا وذرياتنا ولمن له حق علينا. اللهم اغفر لنا ولأزواجنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. اللهم اغفر لنا ولعلمائنا ولمشايخنا. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا هداة مهتدين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا هداة مهتدين. اللهم وفق ولاة أمور المسلمين لما فيه الخير والصلاح لهم ولدينهم يا رب العالمين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم إنا نسألك الطمأنينة والسكينة والأمن في بلادنا وجميع بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك صحة في البدن. اللهم إنا نسألك الصحة والعافية. اللهم إنا نسألك الصحة والعافية بعد الرضا في الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. اللهم وفقنا بما فيه من الخيرات والبركات يا رب العالمين. اللهم وفقنا لنيل ما في رمضان من المغفرة والرحمة والعتق من النيران يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا لله قانتين.